Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaban darasinmu na bayani akan matsayin sarauta ko kuma wani mulki hakanan, wanda muka ɗauko bayani akan tauraron aƙala, ma'ana iskaf, tauraron gidan 10. In ya maimaitu, muka yi bayani a darasin baya, in ya maimaitu a gidan 1 da 2. Yanzu sai muka aje 3 zuwa 16 a darasin gaba wannan kenan. Yanzu za mu yi bayani matsayin shi da halin da yake ciki da kuma irin yadda abubuwa za su kasance a mulkin shi. Daga 1 kenan zuwa gidan 16, wanda tauraron iskaf za ka duba a ina ya maimaitu banda gidan shi. In kuma bai zo a ramlin ba, sai ka duba tauraron da ya zo gidan shi. Misali, kamar tauraron Inkis ya zo a nan, sai ka duba Inkis a ina yake, a ina ya maimaitu. Wanda in dai akan wannan ramlin aka duba, labudda a samu iskaf a ramlin. In kun ba a samu ba, to za a samu tauraron da ya zo gidan shi ya maimaitu a wani guri, to sai ka duba a ina ya maimaitu. Wanda in ka ɗau wannan ka'ida shine zaka duba bayan mun ɗau na ɗaya da na biyu a darasin da ya gabata, na san da yawa daga ciki sun kalla. To yanzu za mu ɗauka in ya maimaitu a 3 da 4 da 5. Bayani shine kana mahabuban inda nasi, azizan adilan. In ya maimaitu a 3 da 4 da 5, sarki ne mai girma a matsayin shi, kuma adalin sarki ne, kuma da alama ɗan shi zai wakilce shi, ma'ana zai zama khalifan shi bayan shi kenan, ɗan shi zai gaje shi a taƙaice. In ya zo a gidan shida, tunda mun yi 3 da 4 da 5 a haɗe a guri ɗaya, kusan bayani ɗaya suke badawa. In ya zo gidan shida, kana da ifan wa saqiman wa zaliman. Sarki ne a misali na inda nuqiya ta zo kenan, sarki ne wanda bai da cikakken lafiya, kuma yana da rauni cikin lamuran shi, kuma azzalimi ne cikin al'amuran sha'ilau. In ya kasance a gidan bakwai, misali nan kenan, iskaf ya maimaito a bakwai, ko kuma tauraron da ya zo a gidan shi ya maimaito a bakwai, kana ja'iran kathiril fitin, ya kasance sarki ne ja'iri kuma mai yawan haifar da fitintunu, wa yamilu ila nisa'i jiddan, kuma sarki ne mai ta'ammuli da mata sosai da sosai a cikin lamarin shi, yana amfani da girman shi yana abin da ya ga dama. In an samu tauraron nan ya maimaito a gidan takwas, kana naqisul aqal, sarki ne wawa wawa, khasirul khawf, yana da yawan tsoro, wala yansirul haq, kuma bai taimakawa gaskiya in a gidan takwas ne. In a gidan tara ne, yana da yawan balaguro, kasirul asfar, yawan zuwa da zawwa can da can, kuma sarki ne mai ƙoƙarin bin doka shari'a fi kulli umurihi, cikin dukkan al'amarin shi yana ƙoƙarin ayyan da doka ta ce. In an samu tauraron ya maimaito a gidan 10, sarki ne mai dukiya, kasirul mal, yana da dukiya kuma yana da mataimaka sosai, kuma ya hasunu li atrafihi, yana kyautatawa makusantan shi, kuma sarki ne mai sakin fuska, kasirul mizah, kuma yana da ɗan yawan tsokana ma, duk da matsayin shi yana ɗan tsokana haka, mizah, tsokana. A gidan 11, kazalika yakunu adilan kathirul amwal, yana da kyautatawa, adali ne, yana da dukiya sosai, yanfa'un nisa, yana taimakawa mata. Shari'a an ta zama an zalunci mace, to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Yana ba da ƙoƙari wajen fannin nan sosai, yana kare haƙƙin mata. In an samu tauraron ya zo a gidan 12, ma'ana ya maimaitu, to dalla ala fasadi mulkihi wa du'fi ta'atihi, mutane ba sa mishi biyayya, kuma yana nuni akan zai iya ma rasa kujerar shi ko mulkin shi. Wa takhunuhu khuddamu, masu mishi hidima, mutanen shi kenan, suna ha'inta shi, kuma rayuwar shi mafi yawa cikin duhun rai take. In ya maimaito a gidan 13, to ya kunu ghairu murtah, sarki ne wanda bai shi da hutu, baya samun yawan hutu saboda yawan tafiye-tafiye da yawan kawo ƙara, bai samun hutu sosai cikin lamuran shi. In an ga tauraron ya maimaitu a gidan 14, to yana ba da labari sarkin zai dawwama a mulkin shi, kuma yana da ƙarfin mulki sosai da matsayi. Sarki ne wanda ya yi juyin mulki ko kuma ya yi wata manaƙisa kafin hawan mulkin shi. In an ga tauraron ya maimaitu a gidan 15, sarki ya tararo sarki, to mulkin shi zai tabbata, muradin shi zai cika ba tare da wani shan wahala ba, ba tare da ta'asir ko wani kunci ba cikin mulkin shi, zai komi lami lafiya har ya shuɗe. In an ga tauraron ya maimaitu a gidan 16, to harisun alal amwal, sarki ne mai kwaɗai sosai, yana son duk yanda za a yi a samu kuɗi, kwaɗai gare shi sosai.
Mahamuman fi amri nafsihi, kuma in ya sa buƙata a gaba, in bata cika ba, al'amarin shi na kanshi in bai cika ba, yana duhun rai sosai. Ana so wasu kuɗi su shigo, ba su shigo ba, yana ƙuntata mishi sosai. To wannan a taƙaice daga gidan farko zuwa gidan 16 kenan, daga darasin baya zuwa darasin nan. Sai wata fa'ida mai mahimmanci, zaka nemi tauraron Inkis. In dai ka gan shi ya sauka a huɗu akan wannan zanen na wannan sarki, kowane irin kujera ne ko kuma wani mai mulki kai zane kaga Inkis a huɗu, to yana nuna ma akan wannan kujerar tashi komai yana iya faruwa. Za a iya safke shi, za a iya kashe shi ma, za a iya mishi juyin mulki akan wannan kujerar tashi. To Inkis a gidan huɗu, bayanin da yake ba da dangane da lamarin sarauta. Wannan shine takaitaccen darasin, sai mun haɗu a sabon darasi wanda zan yi bayanin to in ana so a samu mulki, shin zai samu, da sauran dai bayanai a darasin gaban insha Allah za mu yi wannan bayani. Nan shine ci gaban wancan darasin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.